ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya muka zo gashi za mu ci gaba da wannan karatu namu da muke yi mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ‘yan uwa masu albarka, wanda ban gushe ba ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka yi karanta, ya azurta mu karɓa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau muna 25 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan Mai shekarar miladiya 2024. Alhamdulillah, karatunmu na fiqihu na risala wanda muka fara dawo wannan tamu daga hutu, mun shiga ciki karatunmu na wancan satin inda muka taso, mun taso daga inda malam, har yanzu muna cikin muqaddima da malam yayi ta shimfiɗa. Abinda ake cewa muqaddima, shimfiɗa. Ta wannan shimfiɗa tana tattare da abubuwa da yawa. Shimfiɗa tana tattare da abin da littafi ya ƙunsa, da kuma jan hankali, da kuma abin da mai littafi yake so ka kai hankalinsa zuwa gare shi. A dunkule zai gaya maka a muƙaddima, in kuma aka shiga littafi sai a yaryaɗa, a faɗaɗa abin da aka yi littafinsa domin sa. Mun taso karatunmu na wancan satin daga inda malam ya ce amma ba'adu, bayan basmala da hamdala da salati ga manzo Allah da kuma faɗan wato sababin talifi da abubuwa da suka gabata na shimfiɗa, ya ce to bayan haka kuma duk a cikin da shimfiɗar ina gaya wa Aba Maharzar Tunisi a karatunmu na wancan sati kenan, yake cewa Allah ya taimake mu da mu da kai a bisa kiyaye ajiye-ajiyensa da kuma kiyaye abin da ya ajiye na shari'arsa. Yace domin kai Aba Maharaza ka tambaye ni rubuta maka wata jumla takaitacciya, mai takaitaccen rubutu amma mai yalwan ma'ana, na daga wajibin lamuran addini, na abin da harshe za ta yi furuci da shi, zuciya ta ƙudirce shi, gabbai kuma su aikata shi, da kuma abin da yake saduwa daga wannan wajibin na daga sunnoni, sunnonin nan wanda yake na mu'akkadai daga sunnoni, da nafilfili daga sunnoni, da ababuwan raga'ibu daga sunnoni, ababuwan da ake kwaɗaiwatarwa daga cikin sunnoni. Duk wannan abin da ka tambaye ni, abin da zan maka a cikin littafin kenan, da wani abu daga cikin ladabi, haka nan kuma da wasu jumloli na daga usulul fiqh da fannoninsa. Duk wancan satin daidai gwargwado na faɗa meye usulul fiqh, meye fannonin usulul fiqh. Kuma wannan tambaya da kai min da wannan littafi da zan yi, zan yi shi ne a bisa mazhabar Imam Malik dan Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da hanyarsa. Na faɗi me yasa malam ya ce mazhabar Imam Malik kuma wa ɗariƙati, tare da abin da Allah ya sauwaƙe, tare da abin da kai yake sauwaƙe hanyar abin da ya rikita na daga wannan abin da yake rikitacce ne, to zan sauwaƙe maka shi ta wata hanya da duk zaka fahimta, kuma ka fahimtar da yaran nan da kake koya musu karatun Alƙur'ani. Daga wannan abin da zan sauwaƙe wannan abin da ya rikitar na daga tafsirin tabbatattu a cikin masu tafsiri tun daga sahabban manzo Allah, wanda na faɗa su ne abadila guda shida ko: Abdullahi bin Mas'udin, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Amr bin al-As. Wayannan su ne guda shida ar-rasikhuna fil ilmi kenan. Wa bayanin mutafaqihina, da kuma bayanin faqihai na mazhabar Imam Malik, manyan bijimai wanda suke su ne tiraku mazhabar Imam Malik, su ne Dan Qasim, Shuhununu, Asbagu da kuma Ashabu. Wayannan kusan ana cewa su ne tirako. Duk wanda zaka faɗa ko wasu manyan amma ba su kai wayannan ba. Su kuma su ne bayanin mutafaqihai. Abinda ake cewa fiqh, kamar da dama na faɗa tun wancan satin, abinda yake ya shiga ciki ya dan nutsa, a fito da shi, a fito maka da ma'anarsa, a fito maka da abin da ake nufi a fahimta a wannan na daga Alqur'ani da hadisi, shine bayanin mutafaqihina. Na daga abin da kai kwaɗayi a cikinsa na daga sanar da yaran nan da kake sanar da su kamar da kake sanar da su harufan Alqur'ani, saboda irgaye zuwa ga zuciyarsu fahimtar addini, wato ake ƙaunar albarkarsa gare su, wanda kuma ƙarshen abin idan suka aikata wannan za a gode wa ƙarshen wannan abin da suka aikata, za su a gode wa ƙarshen wannan abin in aka suka aikata, to ƙarshen abin za a yi godiya da abin da suka yi ɗin nan, ƙarshen sa in ya zo za a gode musu, za a saka musu akan wannan. To ina ganin a nan muka tsaya karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Nan ne ko? Shine malam ya ce fa ajabtuka ila zalika. Imam Abu Muhammad Ibn Abi Zaidin Alqirawani, Abdullahi ne daman shine sunan mai littafin, Abu Muhammad alkunyarsa ne. Yace to fa ajabtuka, sai na amsa maka, ila zalika, zuwa wannan, saboda abin da ka nema aure ne. Lima rajautuhu, me yasa na amsa maka? Saboda abin da na kaunata, linafsi, ga kaina, walaka, kai ma na kaunatar maka, min sawabi man allama dinillahi aw da'a ilaihi, na daga ladan wanda diya wato sanar da addinin Allah ko kuma ya kira zuwa ga addinin Allah. Domin ba shakka abin nan da zan ajiye a littafin nan, to wannan wanda ya san wannan, to ya san addinin Allah. Wanda kuma yake amfani da wannan yake gaya wa bayan Allah, to yana kira ne zuwa ga addinin Allah. Yace wa alam, ka sani, anna khairal qulubi, mafificin zukata, a duk zukata mafi alkhairin zuciya, aw ahalil khairi, wacce tafi kiyaye alkhairi. Duk zukata, wacce zuciyar da tafi duk zukata, zuciyar da tafi kiyaye alkhairi. Wa arjal qulubi lil khairi, ya ce kuma mafi ƙaunar zuciyoyin da ake ƙaunar su ne mafi wanda suka fi riƙe alkhairi, malan yasbiqu sharra ilaihi, abin da zuciyar da sharri bai riga zuwa gare ta ba. Zuciyar da sharri bai riga zuwa gare ta ba, to da an sa mata alkhairi nan da nan abin zai kama ya riƙe zuciyar, kuma sannan ba zai gushe ba. Wa aula ma'une bihin nasihuna wa ragiba fi ajrihi ragibuna isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina. Malam ya ce wa aula ma'une bihi nasihuna, ya ce mafi kula, mafificin abin da masu nasiha suka fi kula da shi, wa ragiba fi ajrihi ragibuna, masu kwaɗayi a cikin lada daga wajen Allah, abin da suka fi kwaɗayi suka fi kula da shi, isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina, shine sadar da alkhairi ga zuciyar ƴaƴan muminai, liyar saka fiha, saboda ya tabbata a cikinta. Su sadar da alkhairi a zuciyar ƴaƴan muminai saboda alkhairi ne ya tabbata a cikin zukatan nan. Watan bihuhum, da kuma faɗakar da zukatan nan, a faɗakar da zukatan nan na ƴaƴan muminai, alama alimin diyanati, a bisa buguguwan addini. Abubuwan addini yana da yawa, to mafifitan bugugun addini, manyan turaku na bugugun addini, tun daga arkanul islam da shauran shiga-shigan musulunci da waye, duk wa'annan abubuwan, to wa'annan abubuwan a faɗakar da yara su san wa'annan abubuwan na addini. Wa hududi shari'ati, kuma su san iyakokin shari'a. Wannan abu a shari'a ga matsayinsa, wannan abin wajibi ne, idan mutum yayi Allah zai bashi lada, in bai yi ba za a yi mar azaba. Wannan abin haramun ne, in mutum yayi shi za a yi mar azaba, in bai ba kuma za a bashi lada. Wannan abin mandubi ne, ana so ka yi, idan kai akwai lada, amma baka yi ba ba alhaki. Wannan abin ko makaruhi ne, ba a so ka yi, amma in ka yi ba wani abu, in ba ka yi za a iya baka lada, amma baka yi ba ba zunubi a kanka. Wannan abun kuma ja'izi ne, in ka yi, in baka yi ba duk ba lada ba alhaki. To duk a sanar da su haddodin shari'a, liyurabu alaiha, domin su tarbiyyantu akan wa'annan abubuwa na addini. Wa ma alaihim, da kuma abin da yake kansu, an ta'ata idahu min addini qulubuhum, na daga zuciyarsu ta kudirce shi na daga addini. Wata amala bihi jawaruhum, kuma wato gabansu su aikata shi. Fa innahu ruwiya, ya ce domin an ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce anna ta'limat sigari likitabillahi yudfi'u ghadaballahi, cewar sanar da yara ga littafin Allah, koyawa yara ƙanana alqur'ani, yudfi'u ghadaballahi, yana bushe fushin Allah. A zaunar da yara a dinga sanar da su alqur'ani, to wannan yana bushe fushin Ubangiji. Malamai suka ce to wannan yana bushe fushin Ubangiji, daga yaran fushin zai ɗauke, ko daga malaman da suke koya musu, ko daga al'umma gaba ɗaya? Aka ce a'a, ai ana koyar da yara alqur'ani, to fushin Allah ga halitta gaba ɗaya Allah zai ɗauke shi. In Allah ya yi nufin zai saukar da azaba a wasu bayi saboda zunubansu, domin zunubi ne ke sa Allah ya saukar da bayi azaba. Ma yaf'alullahu bi azabikum ko in shakartum wa amantum. Allah ya ce ba abin da zan yi muku azaba in dai kuka gode mun kuma kuka yi imani. Ashe rashin imani da rashin godiya Allah ita take kawo ai azaba. Ba ko rashin godiya Allah irin ayi zunubi a saba wa Allah. Allah ya ce kar ayi abu ayi. To in aka yi, Allah ya nufi zai saukarwa da wasu bayi azaba saboda laifukansu, to da an Allah ya dubi wannan al'umma ya ga ana sanar da yara alƙur'ani, ana koya musu alƙur'ani, to fushin Allah sai ya kwanta, sai fushin Allah ya bushe, sai Allah ya juyar da azaba daga gare su gaba ɗaya. Yace wa anna ta'lima shay'i fi sigari, mala ya ce kuma ka sani cewa kuma ya kai Abba Maharaza, cewar fa wato sanin abu fi sigari a ƙarancin a shekaru masu ƙanƙanta, ma'ana sanin yaro ya san abu, kan naɗa shi fil hajar, kamar rubutu ne akan dutse, ruwa ko iska ba zai zo ya tafi da wannan rubutun ba.
Saɓanin sanin abu mutum ya girma, in mutum ya girma shagulgula sun mai yawa, abubuwa sun shiga zuciya da yawa sun gurɓata. Su kuma suka ce shi kuma sanin abu mutum yana babban sa ce sannan zai san abu musamman na ilimi, shi kuma kamar rubutu ne akan ruwa, bai tabbata, bai ma zauna ba bare ya tabbata. Saɓanin yaro, sanin abu mutum yana da ƙurciya kamar rubutu ne akan dutse. Yace wa qad masaltu laka min zalika, ya ce haƙiƙa na yi maka misali daga wannan, min zalika, daga wannan, ma yantafi'una insha Allahu bi hifzi, abin da yaran nan insha Allahu wato za su yi amfani in suka kiyaye abin da duk zan maka misali a cikin littafin nan. Wa yashrafuna bi ilmihi, kuma za su kan barin sallar idan sun kai shekara 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan hadisi ne kamar da dama ya ce wa qarja, haƙiƙa hadisi ya zo cewar yara suna yin shekara 7 a fara horarsu da yin sallah, a dinga horarsu a ce kai tashi kai sallar azhar, tashi kai sallar la'asar, tashi kai sallar asuba, i sallar magariba, a dinga kula kuma yana yi yana yi, inda ya bata a gyara masa, kuma yana zuwa makaranta ana koya masa ana gyara masa. To wai zurabu alaiha, kuma a doke su akan barin sallah in sun kai shekara 10. Eh, manzo Allah ne ya faɗa a doki yaro akan barin sallah idan ya kai shekara 10. Wannan zai sa mu san girman sallah. Girman sallah a addini ya isa, balantana ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarara: as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha ko wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Sallah ita ce ginshikin addini, wanda duk ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya ruguza ta ko wanda ya barta ya bar addini ko ya ruguza addini. Wa yufarriqu bainahum fil mabaji'i, kuma sannan hadisi ya zo cewar yara idan sun kai shekara 10 nan a doke su akan sallah, kuma wa yufarriqu, kuma a rarrabe su tsakanin su, fil mabaji'i, a wajen kwanciya a rarrabe su. Wasu suna yi wa wannan wajen rashin fahimta, suna cewa wai a rarrabe su, a rabe wajen kwanciyar mata daban, wajen kwanciyar maza daban. A wannan ba sai sun kai shekara 10 ba. Dama wannan a ware wajen kwanciyar mata daban, wajen maza daban, wannan tun kan su kai shekara 7 ma. A su mazan in sun kai shekara 10 da matan, to a rabe, kar a bar su su ɗamfara da juna a wajen kwanciya, kar su ɗamfara da juna, kamar yadda misali a ce iyali mutum zai kwanta da iyalinsa, to kar a bari namiji da namiji ma su ɗamfara da juna, ya zama na akwai ha'idi. Malamai suke cewa ha'idi ɗin nan ko da ma ya fi ni tsakanin su, wannan akwai ha'idi, to nan kar a bari amma jikinsa ya ɗamfara, saboda shedan sharrin sa yana da yawa. Yanzu nan sai ya dinga wurga yara wani abu a zuciyarsu. Yawa mata ma kuma haka, mazan a rabe su a wajen shimfiɗa, ma'ana a ware a bar gab tsakanin su, mata ma kuma a bar gab, ba wai maza da mata za wannan maza da mata daman ai tun kan su kai shekara 7 ma dama ya kamata mata su taso su san cewar wajen kwanciyar su daban, maza su taso su san cewar wajen kwanciyar su daban tsakanin su da mata. Faka zalika, haka nan mala ya ce, haka nan kuma yambagi ya kamata an yu'allamu ma faradallahu alal ibadi, a cewar a sanar da yaran nan abin da Allah ya farlanta a bisa bayi, min ƙaulin na daga faɗi da baka, abin da za a yi faɗi da baka, wa amalin da abin da gabbai za su yi aikinsa, qabala bulugihim, tun kafin su balaga, liyati alaihimul bulugu wa qad tamakkana zalika min qulubihim, domin balagar ta zo musu wannan ya tabbata a zuciyarsu, wa sakanat ilaihi anfusuhum, zukatansu kuma ta nutsu da wayannan abubuwan, wa aysat bima ya'maluna bihi min zalika jawaruhum, kuma gabbansu sun ɗebe kewa da abin da suka aikatawa ɗin nan na daga wannan. Domin in mutum ba a taso da shi yana yin abu tun a farko ba, ya taso ya saba da abin ba, kai tsaye rana ɗaya ka ce zaka cusa masa wasu abu da yawa, ba lalle ba ne ya ɗauka. Wannan zuciya ba a ɗabi'ance ta akan wannan ba ma, ko da mutum babba ne, ko kai in kana so ka dawwama akan wani abu, ba rana ɗaya zaka ɗauki abin gaba ɗaya kai ba. In dai kana so ka zauna, kana so ka lizimci abin nan, to sai ka dinga yin tadribi, ma'ana kana yin training a hankali a hankali, kana ɗauka a hankali. Misali a ce kana so ka dinga yin sallah da daddare kullum raka'a 50 misali, to insha Allah in ka zo ka ce yau kawai zan fara sallah 50 ɗin nan, ka ɗauke ta yau kawai ka fara, to ba za ka ɗore ba, ba za ka ɗore ba. Da wuya za a iya samun nadiri, nadiri ko ba a irga da nadiri, wa nadiru la yuqasu alaihi, kamar da malamai suke faɗa. Amma kana so ka ginu ka lizimta akan wannan abu, misali kan wannan raka'a 50 din da na fara kawo misali akan ta, to sai ka fara daga ka ringa yin raka'a hurhudu kullum misali, ko da sati ɗaya ne raka'a huɗu nan ta shiga jikinka, ko kwana 10 ka da ita raka'a goma goma ta shiga jikinka, ka da ita raka'a goma sha biyar biyar ta shiga jikinka. Kuma wannan ya danganta da ɗabi'ar mutum, kowa da irin ɗabi'a da Allah ya shi. Wani abin da zai ɗauka ya shiga jikinsa ya saba da shi a sati ɗaya, wani sai ya yi sati 5 ma bai saba da shi ba. Wannan kuma ya danganta da irin mutum, kowa kuma almar'u faqihu nafsihi, mutum shi ya san kansa. Yau wani yanzu yana so ya saba da abu da ya ɗauki abu sati ɗaya na yi ya gama da shi.
Wani ko sai yayi satuttuka da yawa yana mantawa, yana dawowa, yana to kowa da irin yadda Allah ya shi. Wasu ko bayan Allah za ga da yawa wanda Allah ya musu baiwa, wani yana so ya fara abu kawai yau ɗin nan ma ya fara shi kenan zai dore akai. Wannan kuma baiwa ce daga Allah. To in kana so ka yi, to sai ka fara training, kana yawa a hankali a hankali, kaɗan kaɗan har ka saba. Shine malam yake gaya masa a nan, saboda zan shimfiɗa maka wannan abubuwan ne domin yaran nan su taso da abin yana zuciyarsu. Tun yaro ya tashi da abu yana kankanta, to da wuya ka iya raba shi da shi. Ya girma ko ya kai girman da ya kai, da wuya ka raba shi da shi. Shi yasa za ku ga wannan ko yanzu muka duba yanzu abubuwa da suke shigowa mana, musamman muna yin wannan zama namu ne na harkar addini, musamman abubuwa da suke shigo mana na addini, zaka ga mutanen da suke da background na baya wanda an shimfiɗo musu wasu abubuwa na addini sun kama zuciyar sun san su, to da wuya ake raba su da wani abun duk inda za su shiga. Duk inda za su shiga. Wani abu ne warihan an san wannan. Misali yanzu mai misali da irin kanmu, wanda duk ya saba da makarantar dare, da ya saba da makaranta ta islamiyya tun yana yaro ana sa masa abubuwa na imani, yanzu duk wata firka batattun yanzu hanyoyi sun yawa, da wuya su ja shi. Dama ya saba, wani abu ya tabbata a zuciyarsa, ba wanda zai zo ɗauke masa shi. Shi za ga yan boko da yawa yanzu da ake ɗauke su daga kan abubuwa ake cusa musu aƙidu marasa kyau, saboda ba su da wancan foundation ɗin ne. Ba su da wancan foundation ɗin. Yasa dole yanzu ya kamata, wannan yana ba ma ya kamata ba, wajibi ne akan iyaye su san ƴaƴansu tun suna ƙanana ya za su shimfiɗo musu abin addini a zuciyarsu. Wannan haka yake, saboda Allah daman cewa yi ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalanku wuta. Kai ne mas'uliyar ƴaƴanka akan ka take. Ba kawai an yanzu saboda duniya ta tafi, Yahuda sun kama duniyar kuma suna nema su ci nasara da ita, an cusa mutane. Za ga yadda mu kanmu yadda ake ba da muhimmanci akan aje a ilimin boko, ba a ba da muhimmanci akan ilimin addini. Wanda ilimin boko nan kuma ilimin duniya ne kawai. Ilimi ne ƙarshen ta dai a zo a ce ayi ko me ka zama dai ba takarda bace dai ka yi ta dan ka samu aiki, dan ka samu abin da zaka ci, ko ka samu abin da zaka yi dukiya, ko ka zama mulo, ba dai ƙarshe dai kenan ba ce ka zama ma biloniya. Wancan ilimin ko shine wanda zaka yi ka je Allah ya tambaye ka akan sa. Kuma wacce rayuwar lahira ita ce rayuwa ta dindindin, ita ce rayuwa ma ta gaskiya. Wannan rayuwar duniya rayuwar banza ce, ba komai bace rayuwar duniya. Amma za ga yanzu abin takaici wanda yana da kyau idan aka samu fursa irin wannan a dinga faɗakar da iyaye. Za ga ana rigima da iyaye akan makarantu na addini, makarantu ma na alƙur'ani. Na je wata makaranta ta yara taron iyaye, ana fama da iyaye akan su ringa ba da duk fa ₦1,000 ana haddatar da 'yansu alƙur'ani. ₦1,000 fa a tam, kuma a shekara tam 4 ne, an raba shi wata uku uku. Kaga a shekara 4,000 ba kenan. Wallahi ana faɗan wani gashi ana rigima da shi, sai ya shekara 2 bai biya kuɗin nan ba na alƙur'ani ba, amma yana biya wa ƴaƴansa a makarantar boko duk tam 60,000. Wannan wace irin al'umma muke so mu zama? Wannan abin karatun boko karatun duniya ne kawai, na banza na wofi, na duniya ce kawai. Wanda daman ma ba a nemi wannan ba, ba a ce kar a nema ba, duk ilimi ya kamata a neme shi. Zamani ya zo a tafi da shi, kar kuma a ce a an soki boko ko an ce a ba haka aka ce ba. A dinga ba ilimin addini muhimmanci, a fi bashi muhimmanci akan wannan. Musamman akwai lokacin da yaro shekarunsa suna wasu shekaru, akwai inda zaka kai in ka cusa masa abin da zaka cusa masa, sake shi ma duk inda zai je, ba abin da zai juya shi. Allah ya sa mu dace. To shine malam yake gaya masa a nan, saboda jikunan su kuma su saba da wannan. Yace wa qad faradallahu subhanahu alal qalbi amalan min al i'tiqadati. Yace to Allah subhanahu wataala, Allah mai girma da ɗaukaka, tsarki ya tabbata gare shi, ya farlanta wato wani aiki na da kudirce kudirce a bisa zuciya. Akwai wasu abubuwa da Allah ya sa na imani wanda yake so zuciya ta kudirce shi, wanda duk bai kudirce wannan ba, ba shi da imani. Wanda duk ya je wa Allah ba shi da wannan imanin kuwa, to ba zai gamu da Allah lafiya ba. Ba zai gama da Allah lafiya ba, Allah zai kona shi. Wa alal jawarihi zahirati amalan min da'ati. Haka nan su kuma wannan gaban na zahiri ɗin nan su ne hannu da kafa da kai da ciki da al'aura da wayannan gabbai dai na jiki, da gani da ji da waye da baki da aburji, su kuma abin da akwai abin da aka dora musu na daga aiki na da'o'i. Wa sa'ufassilu laka ma sharatu laka, ya ce da sannu zan rarrabe maka abin da na shaddanta maka zikirahu, ambatansa, baban baban, babi babi, kowanne zan masa babi babi daban-daban, li ya qaruba min fahimi muta'allimihi insha Allah. Yace saboda fahimtar mai neman sani a wannan ya zama ya kusanta gare shi in Allah ya yarda, ba dan na sa abin babi babi ba. Shi yasa malam ya littafin sa kamar da muka faɗa tun farkon littafi, da yayi shi akan babi babi 45. Risala tana da babi babi 45 a ciki, babi na farko, babi na biyu, har zuwa 45, wanda malamai kuma suke cewa ta tarar da matsala matsala 4,000 a cikin risala.
Kowace matsala kuma tana tafi tare da hadisin manzo Allah tare da ita. Suke cewa hadisin manzo Allah wajen 4000 ne kenan a cikin risala. Yace to in Allah ya yarda zan maka wannan, ba wai dan na sa abin fasali fasali ko babi babi ba, ba dan wai ina a tsarkake kaina ba ne ko ina da sani, a'a, ba haka ba ne. Insha Allah, in Allah ya so. Wa iyahu nastakhiru, ya ce kuma gare shi Allah muke neman zabi. Malamai suka ce to ai daman wannan talifi na addini ai an san alkhairi ne. Shi ko istihara, kana yin istihara ne akan abin da kana neman zaɓi a wajen Allah, abin nan ka yi shi ko kar ka yi shi. Me yasa malam ya ce yana yin istihara, yana neman zaɓi a wajen Allah? Malamai suka ce saboda abu da biyu. Na farko ɗin nan, ba wai dan a shi gundarin yin talifin yake neman istihara akai ba, a ina neman zaɓin Allah, Allah ka katartar da ni kar in sa abin da ba shi ne ba a addini, kan sa wani abu na san zuciyata ko kan in sa wani abu ba daidai ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma suka ce a duk ba haka ba yake nufi ba, ai yana da sanin da Allah ya bashi, ilimin da Abu Muhammad na cewar ya san yana da yaƙini a zuciyarsa ba zai sa wani abu na addini ba daidai ba. Yana da wannan, alhamdulillah. Saboda kamar yadda na faɗa tun a farko, suna ce masa Maliku Sagir, Maliku ƙarami, ko kuma Halifatu Malik, ko kuma a cikin mazhabar Imam Malik aka ce shehu aka shiru kawai, to Abu Muhammad ake nufi, saboda saninsa da addini. Yana daga saninsa da addini, shi da kansa yana cewa alhamdulillah, shukuran la faharan, ina gode wa Allah ba ina alfahari ba, in shari'ar manzala sallallahu alaihi wasallam ta addinin musulunci da ta share gaba ɗaya, zan mai da ita da kirjina. Saboda sanin kaga wannan ai an gama addini, an san shi ta ko ina. To ba akan wannan yake, akan me suka ce yana istihara ne akan wannan? A Allah ina neman zabi, idan in na yi wannan talifin zuciyata za ta karkata ta dinga ganin na isa ko na iya ko na, to Allah ka hana ni na yi. Wannan zaɓin yake nema a wajen Allah. Kai ka san farko, ka san ƙarshe. Allah, in ka san akwai wani hazzin nafsu a zuciyata, to kaka bar ne wannan littafin. Wa bihi nasta'inu, ya ce kuma da Allah muke neman taimako, taimakon Allah muke nema gare shi. Wala haula, ya ce babu dabara a cikin barin zunubi, wala quwwata, babu wani ƙarfi a cikin yin aikin da Allah ya ce ayi, illa billahi al-ali, ay illa bi aunillahi, sai da taimakon Allah al-ali mai girma, al-azimu mafi girma. Wa sallallahu, ya ce Allah ya salati ala sayyidina, a bisa shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, nabihi, annabinsa, wa alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama tasliman, yayi kuma aminci amintarwa, kasiran mai yawa. Wallahu alam. Alhamdulillah. Malam kaga a nan ya kare, mu je muka kare zama na uku, muka yi muqaddiman nan ta malam wanda take ta ƙunshi abubuwa da yawa, ya ƙunshi gundarin abin da duk littafin yake so ya zuba a ciki, ya yi shi a dunkule a nan, da abin da ya nufa da abin da yake so ya ajiye. To sannan kuma za mu shiga babi babi mu ga kuma abin da ya yi a cikin insha Allah. Allah ya kare yadda a gare shi. Amin. Alhamdulillah. Bari za mu maimaita karatun ko. Malam ce fa ajabtuka ila zalika, ya ce na amsa maka zuwa wannan tambayar da kai mun, lima rajautuhu li nafsi, dan abin da na kaunace shi ga kaina, walaka, da abin da kai ma na kaunatar maka gare shi, min sawabi man allama dinillahi aw da'a ilayhi, daga ladan wanda ya sanar da wato addinin Allah ko kuma ya kira zuwa ga addinin Allah. Wa alam, ya ce ka sani ya kai Aba Maharaza, anna khairul qulubi, mafificin mafi alkhairin zucika a duk zuciya mafi alkhairi, au ahalil khairi, mafi kiyaye wata ga alheri, wa arjal qulubi lil khairi, mafi ƙaunar zukata ko da take tafi kiyaye alheri, malan yasbiqi sharru ilayhi, abin da sharri bai riga zuwa gare ta ba. Wa aula ma une bihin nasi huna, ya ce mafificin abin da masu nasiha suka fi kula da shi, wargiba fi ajrihin ragibuna, abin da masu kwaɗayin lada suke kwaɗayin lada a cikin sa, abin da suka fi kula da shi, isalul khairi, sadar da alkhairi, ila qulubi auladil mu'minina, zuwa zukatan ƴaƴan mu'minai, liyar saha fiha, saboda ya tabbata a cikin ta, watan biyuhun, da kuma faɗakar da su alama alimi diyanati, a bisa bugugun addini, wa hududi shari'ati, da haddodin shari'a, li yuradu alaiha, dan su tarbiyantu akanta, su tireno akan wannan. Wa ma alaihim, da kuma abin da ke kansu, an ta'taqidahu min al-din qulubuhum, abin da zuciyarsu za ta kudirce da shi na daga addini, wata amala bihi jawarihum, kuma wato gaban su za su aikata shi, za su aikata da shi. Fa innahu ruwiya, domin ya ce domin an ruwaito, anna ta'lima sigari likitabillahi, cewar sanar da yara ƙanana littafin Allah, sanar da su alqur'ani, yudfu gababallahi, yana bice fushin Ubangiji. Wa anna ta'lima shay'i fi sigari, cewar kuma sanin abu mutum yana da ƙananan shekaru, kan naɗa shi fil hajar, kamar rubutu ne akan dutse. Wa qad masaltu laka min zalika ma yantafi'una insha Allah bi hifzi, ya ce haƙiƙa ko ne maka misalin wannan Na daga wannan, a wannan littafin ne maka misalin duk wa'annan abubuwan, ma yantafi'una, abin da za su amfana, bi hifzihi, da kiyaye shi, insha Allah, in Allah ya so, wa yashrafuna bi ilmihi, kuma za su ɗaukaka da sanin wannan abin, wa yas'aduna bi itiqadihi, kuma za su azurta da ƙudurce wannan abin. Yasa suke cewa Allah ya amsa wannan abubuwan da Abu Muhammad yake faɗa, cewar suna cewa malamai wanda duk ya san risala, in dai mutum malami ne ya san risala, to ko a duhu kuka haɗa shi ka ji ana gaishe shi, ana cewa Allah gafarta malam, ana gaishe, saboda wannan abubuwan da Abu Muhammad ya faɗa da irin addu'a da Allah ya amsa. Yace wa yas'aduna, kuma za su azurta, bi itiqadihi, da kudirce shi, wal amala bihi, da kuma aiki da shi. Wa qad jaa, ya ce haƙiƙa hadisi ya zo, an yi umaru bis salati, cewar a umarci yara da yin sallah, li sab'i sinina, in suna yan shekara 7. Wa yudrabu alaiha, a doke su kuma akan barin sallan nan, li ashar, in sun kai shekara 10. Wa yufarriqu bainahum fil mabaji, a rarrabe tsakaninsu a wajen kwanciya. Faka zalika yambagi an yu'allimu ma faradallahu alal ibadi, haka nan ya ce ya kamata su san abin da Allah ya farlanta a bisa bayi, min qaulin wa amalin qabla bulughihim, na daga faɗi da aiki kafin su balaga. Liyati alaihimul bulugu wa qad tamakkana zalika min qulubihim, domin balaga ta zo musu wannan ya tabbata a zuciyarsu. Wa sakarat ilaihi anfusuhum, zukatansu kuma ta nutsu da wannan. Wa anisat bima ya'maluna bihi min zalika jawaruhum, gabbansu kuma sun ɗeba haso da abin da suke aikatawa na daga wannan. Wa qad faradallahu subhanahu alal qalbi amalan min al itiqadati, ya ce Allah ya farlanta, me wato tsarki ya tabbata gare shi, a bisa zuciya wani aiki na kudirce kudirce. Wa alal jawarihi zahirati amalan min da'ati, haka nan ya dorawa gaban nan na bayyanannu wasu ayyuka na da'a. Wa sa'ufassilu laka ma shara'tu laka zikruhu baban baban, ya ce da sannu zan rarrabe maka abin da duk na shaddanta maka ambatansa, zan ambatan maka shi babi babi, li yaqruba min fahmi muta'allimihi, domin fahimtar me neman sani a cikin sa ya kusanta, insha Allah, in Allah ya so, ba dan na sa shi babi babi ba, a'a, in Allah ya so wannan haka za ta tabbata. Wa iyyahu nastakhiru, gare shi muke neman zabi, wa bihi nasta'inu, da shi kuma muke neman taimako. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, babu tsimi, babu dabara, ko kuma babu dabara a cikin barin sabo, babu ƙarfi a cikin yin aikin da'a, illa billahi, sai da taimakon Allah al-aliyyi mai girma, al-azim mafi girma. Wa sallallahu, Allah ya daɗin tsira ya salati, ala sayyidina, a bisa shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyihi, annabinsa, wa alihi, da alayansa, wanda ne bayanin nasu tun a farko, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallama tasliman, da kuma sallama ya aminci, tasliman, amincewa, kasiran, mai yawa. Wallahu alam. Alhamdulillah. Amin, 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 alhamdulillah, amin. Alhamdulillah. Ba tambaya sai mu za mu ci gaba da hadisi.